Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar gora, kashi na 20. Kasa ci gaba da magana ta yi, jiyo hannunsa a cikin rigarta, yana shafa mata tummy. Gaba ɗaya nema yake ya birkita mata ƙwaƙwalwa. Ita duk wannan abubuwan da yake yi ba wai tana son hakan ba ne har ranta, domin ta san ƙarshen zancen dole sai ta sha wahala a gurinsa. Sai dai ta karanta kuma ta sani cewa wannan abubuwan da suke faruwa tsakaninsu shine auren, shi yasa ba za ta iya hana sa ba. Jikinta ne ya fara rawa saboda irin abubuwan da yake mata da suke ƙara dagula mata lissafin 'yar ƙaramar ƙwaƙwalwarta. Underneath tana addu'a da zai bar ta ta yi aikinta duk da da sauƙi, amma ta tabbatar yau mai karɓar ta a hannunsa sai Allah. Romancing ɗinta ya fara a haukace kafin ya ɗauke ta ya waje. Wani bedroom ɗin da ba wanda suka saba kwana ciki ba ya shiga da ita. Ya ƙarasa lafiyayyen gadon da ke ɗakin ya kwantar da ita. Juyar da kanta ta gefe ɗaya, ba ta yarda ta kalle sa ba. Ta lumshe idanunta tana sakin siririyar ajiyar zuciya. Fuskar ta ya kai hannu ya juyo da shi tare da bakinsa da nata. Sannan ya shiga sarrafa gangar jikinta. Yau ma kamar ranar farko ta sha wahala, sai dai bai kai wancan ba. Ita kanta ta bambance, ta yi kuka, ta kira Ummi da Iyami kamar ranta zai fita. Haka shi ma tun tana kiransa har ta koma roƙo da turje-turje har sai da muryarta ya dashe. Sanda ya bidirinsa ya juya ta san ransa, bai ɗauki dogon lokaci ba yana gama biya wa kansa buƙata ya sauka tare da wucewa bathroom yana ablution. A gurguje ya wanka ya fito ya mayar da kayansa. Fuskarsa tana fitar da annuri ya ƙaraso gurin da take tare da sunkuyowa kaɗan ya ce, "Aya, wake up, ki gyara jikinki. Zan koma ofis ne, ina sauri." Ajiyar zuciya ta yi tare da gyaɗa masa kai. Ya mata kiss a forehead ɗinta sannan ya ce, "Bye, ki kula da kanki." Daga haka ya fice yana jin sa kamar zai yi tsuntsu ya tashi sama. Aya na jin sanda ya fita ta buɗe limsassun swollen idanunta da suka yi ja. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa tana kallon ɗakin da take ciki. Ko kaɗan babu abin da ya burge ta cikin abubuwan da ya na gyaran gida, domin duk ba ta wannan take ba, farin ciki kawai take buƙata a rayuwarta, kuma bata ga alamun za ta same sa ba. Hawayen da suka gangaro mata ne ta sa hannu ta share, sannan a hankali ta yunƙura ta tashi zaune. Sai da ta ɗan huta kafin ta gyara zanin jikinta, ta miƙe da ƙyar, walking slowly ta nufi bathroom. Ruwa masu zafi sosai ta tara ta shiga, tana cizon lips ɗinta, tana komai, ta daure ta gasa jikinta. Sai da ta yi haka kusan sau biyar kafin ta ji dama-dama. Ta yi wankan tsarki, ta ɗauro alwala. Ta ɗauro towel kuma. Kaya ta fito ta canza, sannan ta kama aikin da bata samu ta yi ba tun safe. Sai dai gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Rashin mataimaki ya sa ta jajircewa take ƙoƙarin yin aikin. Kasancewar jikinta babu ƙwari sosai ya sa tana yi tana hutawa. A haka ta gama lokacin ana kiran sallar zuhur. Ta miƙe da ƙyar ta shiga cikin tsohon bedroom ɗinsu ta yi sallah. Tana idarwa a nan inda take ta kwanta. Babu jimawa wani irin bacci ya ɗauke ta. Tun around 11 a.m. ta yi bata sauko saboda ta duba jikin Ayan da kuma taimaka mata da aikin gidan. Tsaye take gaban entrance ɗinsu tana knocking. Ta wuce 15 minutes tsaye a gurin. Ganin Aya bata zo ta buɗe ba yasa ta juya ta koma. Sai tana cikin zulumi ko wani abu ya faru da ita ta kasa fitowa. Da ta koma apartment ɗinsu kasa shiga ciki ta tsaya gaban Laila tana kallon ƙasa, gabanta na ɗan faɗuwa. Ba ta fatan a ce wani abu ne ya samu Aya. Wannan tunanin ya sa gaba ɗaya ta zama so upset saboda rashin sanin takamaimai abin da ke faruwa. Bata san wa za ta sanarwa ba ko don ma a shiga a duba lafiyarta. Tunanin iri-iri da tsoro babu wanda bai zo ya cika mata zuciya ba. Almost 30 to 40 minutes ta ji alamun buɗe ƙofa. Da sauri ta kalli ƙasan, zuciyarta na sake cika da fargaba. Oga Ahmad da ta gani ya fito yana ɗan sauri zai bar gidan. Ya sa ta ware idanuwanta da mamaki. Kenan yana gidan bai fita ba ko kuma dawowa ya daga baya. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke tana ɗan gasping. Duka tsoronta yana biyo iskar bakinta yana fita. Har Ahmadu ya fice daga gidan bata iya yi masa magana ko ta tambaye sa ta ji lafiyar Aya ba. Saboda wani irin kunyarsa da kuma kunyar kanta da ya cika ta. Allah ya so ma bata yi masa magana ba, da abin sai yayi yawa. Juyawa ta yi da sauri ta shige cikin falonta. Sai dai har lokacin wani gefe na zuciyarta da ke da rauni ya kasa nutsuwa. Tana son sanin yadda Ayan take. Bata sani ba ko da wani abu da za ta nema. Amma kuma sai zuciyarta ya bata kada ta yi tunanin haka. Duk abin da Ayan za ta nema a gurinta, ai bayan wanda za ta nema ne daga gurin mijinta kuma ɗan uwanta. Tunda babu abin da bata sanar mata ba na daga alaƙar da ke tsakaninsu su biyun. A hankali rayuwar ta fara sauyawa ga dukkaninsu. A ɓangaren Ahmadu shi kam yanzu bai da wata damuwa, domin a duk lokacin da yake buƙatar kasancewa da Aya, ya san yadda zai yi ya sha kanta ta ba shi haɗin kai. Da zarar buƙatarsa ta biya kuma shi kenan, bai da sauran damuwa.
While a gefen Aya kuma, tunda suka fara rayuwa ƙarƙashin inuwar aure, gida guda sannan shimfiɗa ɗaya, kaɗaici tare da ƙuncin da bata san dalilinsa ba suka zo suka rufe mata zuciya. Idan ka ga yadda Ahmadu yake janta a jiki yanzu, za ka yi matuƙar mamaki. Sai dai tun tana ɗare-ɗare da shi har ta sauko, a yanzu kuma ta fahimce sa. A lokuta da yawa ma sukan zauna su yi fira tare da wasa da dariya, duk da ba wai tana iya zagewa ta yi magana ba ne ko ta hau bashi labari kamar yadda yake mata. Idan abin dariya ya faɗa, za ka ga ta saki jiki ta yi dariya, sai dai a can ƙasan zuciyarta akwai abubuwa da yawa da suke damunta game da rayuwar aurensu, kuma abin ya shafe su ne su duka biyun. Tun daga daren farkonsa har yau da suka ɗauki hanyar wata guda, a duk sanda zai neme ta a shimfiɗa bata taɓa nuna masa a'a ba ko ta kawo masa uzuri. Sai dai abin da ke cizon zuciyarta shine zafin da take ji. Sam ta kasa sabawa da yanayin, kuma ko da suke magana da ta yi ba take mata complain tun farko farkon auren nasu akan haka. Ta ce mata ta yi haƙuri, za ta saba nan da ɗan wani lokaci. Ita ce har da zagewa tana mata lecture tare da sa da bata logic na abubuwan da za ta dage tana masa da kuma shawarwarin abin da za ta nema da za su sa ta daina jin ciwo. Sai dai har yau al'amarin bai canza zane ba, ita kuma ta kasa saduda har gobe bare ta iya yi masa wani abu. Asali ma ba za ta iya cewa ta san daɗin sex ba, kamar yadda har yau ta kasa gwada jarumta, ta kuma kasa daina kuka. Kaɗaici kuwa na Iyami da umminta kullum da shi take kwana take tashi da shi. Ta yi ƙarar ta yi kawaicin, amma shiru kake ji. To ta ina ma za ta fito ta yi masa maganar su, bayan ko shi ma rabansa da ya ce mata zai je gida tunda suka taho bai ƙara zuwa ba, ko maganar 'yan gidansu ma? Yawan tunani da damuwar da take shiga ya sanya sam ta kasa gaba. Kullum sai ƙara ramewa take tana lalacewa kamar kuɗin guzuri. Sai dai a ɗan zaman da suka yi da ta yi ba ya sa ta fara gogewa ta wasu guraren. Kasancewar ba wai dama can asali tana cikin duhun jahilci ba ne ba, da za a ce bata san komai ba ko yanda za ta tafiyar da rayuwarta. Cikin haka ta fara rashin lafiya a tsatsaye, don suna ɗaukar abin wasa har sanda al'amarin ya ta'azzara, jikin kuma ya kuma mugun rikicewa. Zazzafan zazzaɓi ya rafke ta, ta kwanta sadida, ga rashin cin abinci, duk yadda ta so abu da zarar an kawo mata shi gabanta za ta ji ba ta so. Wani zubin har da su amai ma idan aka yi mata maganar hospital sai kuka, ko ma kaga ciwon ya tafi, sai an kwana biyu ta sake kwanciya. Cikin ɗan lokaci ramarta ta sake fitowa, hasken ta wani irin fari yana ɗaukar idanuwa. Da ka kalle ta zaka fara zargin lalle akwai wani abu. A haka har suka kama hanyar watanni 3 da aure. Zaune take falo saman kujera, ta sa TV a gaba da kallo. Knocking ƙofarsa aka yi, jikinta a sanyaye tana daga inda take tsaye. Ta ce, "Yes, come in." Ta yi bace ta shigo da sallama, hannunta ɗauke da plate a rufe ta ƙaraso. Aya da ke kallonta tana murmusawa ta ce, "Ba kya gajiya da hidima, sister." Tayyiba da ke zaunawa kusa da ita ta ce, "Ke ma dai banda abinki, idan ban maki ba wa zan yi wa? Ni dai fata na sannan wannan ciwace ciwacen da kike yi, Allah ya sa oga ne ya mana ajiya." Sakin baki Aya ta tana kallon ta ce, "Kin ji ki da wata magana dan Allah." Tayyiba ta ce, "Ai gaskiya na faɗa, ke dan Allah baki taɓa kawo haka a ranki ba?" Aya ta girgiza mata kai ta ce, "Bana tunanin haka, ni na fi zargin stressin kaina da nake ne kullum da rashin samun wadataccen hutu da bacci." Tayyiba ta yi mata wani irin kallo kafin ta ce, "Ma ji ma gani, amma kin san Allah, ko da ban san komai akan harkar lafiya ba, na tabbatar kina ɗauke da ciki duba da yanayin ciwon ki." Kallon Tayyiba ta tsaya yi, mamakin kalamanta sun cika mata zuciya. Tambayar kanta ta fara, shin da gaske ciki ne da ita? Wata zuciyar ta ce, "A'a Aya, kawai dai tana hasashen haka ne. Ki ɗauka wannan kawai ciwo ne ya same ki daga Allah. Ki manta da maganar ta." Ajiyar zuciya ta sauke kaɗan tana sake zurfafa tunaninta wajen son sanin gaskiya. Gabanta ne ya mugun faɗuwa tuno rabanta da ganin al'adarta. Zuciyarta tana bugawa da ƙarfi, ta ɗago ta kalli Tayyiba da ke cewa, "Madam, ki bar damun kanki da tunani fa. Ko ki yarda ko kar ki yarda, idan har za ku je hospital za a tabbatar miki magana ta." Wani irin tsikakken yawu Aya ta haɗiye. A hankali ta ce, "Sister, me yake sa mace ta gane tana da ciki? Wani alama ce ta farko?" Ta yi tambayar saboda ta tabbatar da zarginta. Sam ƙwaƙwalwarta ta ɗauke. Lokaci ɗaya komai ya yi hooking up. Gyara zama ta yi ba ta yi kamar gaske ta ce, "Ni dai na san ana cewa rashin ganin period yana cikin alaman farko da ake gane mace ta samu juna biyu, sannan sai yawan laulayi kuma. Kai ta ciwo a rasa gane me yake damun ka." Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "Ni ma na san ana cewa haka." Kallon tuhuma ta yi ba ta mata ta ce, "To, so kin gano wani abu kenan?" Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "Mm." Tayyiba ta ce, "Me kika gano?" Aya ta ce, "Tunda muka zo nan ban sake yi ba." Tayyiba ta ɗan fiddo idanuwanta, fuskarta da alamun farin ciki sosai a kai ta ce, "Da gaske kike?" Ta gyaɗa mata kai da sauri ta ce, "I, tun kafin bikinmu da na yi a can garinmu. Ni dai ban kuma yi ba har yau." Ɗaga hannuwa sama ta yi bata da murya excitement ta ce, Alhamdulillah, wallahi Sister Aya, ina ga zarginmu ne yake neman zama gaskiya, amma ba za mu tabbatar ba yanzu har sai mun je hospital tukunna. Ina ga ki sanar da Oga Ahmad, ko da bai da lokacin zuwa ya kai ki, sai mu je tare na raka ki. Aya ta gyaɗa mata kai a hankali ta ce, to, zan tambaye sa idan ya dawo yau. Tayyiba ta ce, Allah ya sa mu ji alkhairi. Ubangiji ya tabbatar mana da hasashenmu. Dama mu biyu muke rayuwa sai mazajenmu. Idan muka fara tara 'ya'ya, kin ga mun samu ƙarin wanda za su ɗebe mana kewa. Aya dai gaba ɗaya ta ɗauke wutarta. Wani irin tsoro take ciki haka kawai, ba wai don ba ta fatan a ce cikin gare ta ba. Ita ma ai mutum ce kuma haifarta aka yi. Saboda haka za ta yi farin ciki idan aka ce ta haifi 'ya'yanta. Ko da mutuwa ta yi ko ta san ta bar masu yi mata addu'a. Sai dai haka nan jikinta yake mata babu daɗi. Tana jin kamar wani abu zai same ta ba da jimawa ba. Hira ta yi ba ta mata ganin kamar ba ta cikin mutuwarta. Ba ta cikin mutuwarta. Tare da janyo plate ɗin da ta shigo da shi tana cewa, kin ga muna ta hira ma ba ga abin da na kawo miki ba, ko za ki iya ci. Buɗe mata plate ɗin ta, kwaɗon zogale ne ciki an zuba ƙuli-ƙuli sosai, an yanka masa kayan haɗin ya sha komai. Aya na gani yawunta ya fara tsinkewa. Da sauri ta gyara zamanta tana cewa, kai, Allah ya biya ki sister, wallahi har yawuna ya fara tsinkewa. Tayyiba ta yi dariya tare da miƙa mata ta ce, to gashi, in dai ya ƙi iya ci, in dai za ki iya ci kuma zai zauna ba zai dawo ba. Aya tana gyaɗa kanta ta ce, Allah ya sa ya zauna ɗin. Tayyiba ta ce, to amin. Miƙewa ta yi ta nufi kicin da sauri ta wanko hannunta. Tana dawowa ta zauna ta ɗauki plate ɗin ta ɗaura kan cinyarta tare da yin bismillah ta fara ci. Limshe idanunta ta yi tana taunawa ta ce, wow and gaskiya yayi daɗi sosai, amma fa kada ki ce ban maki bismillah ba. Dariya ta yi ba ta yi ta mata tana cewa, ni wallahi ban damu ba, ki cike kaɗai, fata na Allah ya taimake mu ya zauna. Kasa mata magana Aya ta yi sai kwatance da hannu. Ta yi ko ta sa ta gaba da dariyar farin ciki. Knocking aka yi tare da danna bell ɗin. Ta yi ba ta miƙe tana cewa, let me check. Aya ta gyaɗa mata kai alamun to. Tayyiba na buɗe ƙofar ta ga Ahmadu tsaye bakin ƙofar, sai wasu mata biyu da bata sani ba. Dukkaninsu manya ne amma ɗayar babba ce sosai. Sannu da zuwa ta masu kafin ta ba su hanya. Suka shigo tare da matan da ta ga suna kama, sai dai dukkaninsu babu fara'a a cikinsu. Babu fara'a a cikinsu bare ta tunanin suna da alaƙa. Shigowar su Ahmadu da maganarsa da ta ji ya sa Aya juyowa. Sai ta ido biyu da Ummi da Iyami suna mata murmushi. Fiddo idanuwanta ta yi da muryar excitement ta ƙwalla kiran Iyami. Da sauri ta taso, fuskarta ta kasa ɓoye how happy she is da ganin su. Kallo ɗaya suka yi mata duk suka yi turus. Suka tsaya. Yanda ta ƙanjame sai idanuwa da karan hancinta da ya sake fitowa, sai kuma hasken da ta yi kamar wanda ba ta da isasshen jini a jiki. Ya sa Iyami faɗin, shalele, baki da lafiya ne? Murmushi ta yi ta ce, sannun ku da zuwa. Ummi ta ajiye kayan da suke hannunta sannan tana ƙarasawa ta zauna ta ce, yauwa Aya, ya gida? Murmushin da ta sake faɗaɗawa ta ce, lafiya lau Ummi, ina yini, kun zo lafiya? Ummi ta ce, lafiya lau alhamdulillah, mun same ku lafiya? Aya ta ce, lafiya lau Ummi, na yi kewar ku sosai. Murmushin ƙarfin hali Ummin ta yi. Tayyiba da ta dawo ta wuce kicin ta kawo musu ruwa tana murmushi tana cewa, sannun ku da zuwa Ummi. Ummi tana kallon ta da rashin sani ta ce, yauwa, mun same ku lafiya? Tayyiba ta ce, lafiya lau. Ta juya tare da gaisar da Iyami da ke ta sauraron can abin da Aya za ta ce mata. Kira Amadu da ya shige ɗakinsa tun shigowarsu ya ƙwalo mata. Ta amsa cikin jin nauyin umminta da Iyami kafin ta miƙe tana kame kame. Ɗauke kai dukkaninsu suka yi daga ummin har Iyami ta wuce sum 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 ta isa ɗakin tare da buɗe ƙofa ta shiga da sallama. Ya amsa daga inda yake yana kallon ta, fuskarsa a ɗan sake da fara'a sosai. Ya ce, come and sit, magana za mu yi. Ƙarasawa ta yi gaban gadon da yake zaune ta zauna gefensa. Ya juyo ya fuskance ta ya ce, shawara nake so mu yi. Ta gyaɗa kanta a hankali ta ce, to na menene? Ya ce, me kike ganin ya kamata za a siyo masu Iyami? Ta ɗan girgiza kanta ta ce, ban gane me kake son ciya ba. Ya ce, okay, I mean wani abu da za su so. And na ga kamar baki girki ba ne, shine nake tambayar ki. Murmushi ta saki tana girgiza kanta ta ce, yanzu zan shiga na yi masa ai, ba sai an siyo wani abu daga waje ba. Ya ce, za ki iya yi ɗin? Ta gyaɗa masa kai ta ce, mm. Ya ce, okay shikenan. Bari na je zan dawo ba da jimawa ba. Ta ce, to a dawo lafiya. Ya amsa yana ɗaukar wayarsa tare da miƙewa zai fita. Ita ma ta miƙe ta bi bayansa suka fito tare. Yana ɗan nuna jin kunya yayi wasu Iyami da suke hira da ta yi ba sallama ya fita. Aya da su duka suka yi mashi fatan dawowa lafiya har ya fita. Ba sa zaunawa ta ɗauki plate ɗinta da bata gama cinye kwaɗon zogalen ba ta nufi hanyar kicin tana cewa, Iyami, bari na ɗaura muku abinci, ban san za ku zo ba, da kafin ku zo na yi. Da sauri Iyami ta ce, dawo ki zaman ki ki huta shalele.
Aya ta jiyo tana kallon su kamar za ta yi kuka ta ce, "Iyami, ba za ku ci abincin ba?" Iyami ta ce, "Kafin mu fito sai da muka ci abinci. Zo ki yi zaman ki ki huta, ke da baki da lafiya, ta ina za mu sa ki wahala?" Aya ta ce, "Iyami, ai ba wahala bane ba, kuma na warke ma." Iyami ta ce, "To ke da ba ke kaɗai ba, idan ba kya samun hutu, ai sai ki sa abin da ke cikin ki ya zube." Kallon kallo aka yi tsakanin Aya da Tayyiba da kuma Iyami. Tayyiba tana dariya ta ce, "Iyami, ciki ne da ita ko?" Iyami ta ce, "Shine mana, ga ta nan duk ta ɗashe ta fari fa yau." Tayyiba ta ce, "Alhamdulillah, kin ga maganar da gama gaya maki kenan, kika ce ba haka ba." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.